Jamila Nagudu ta faɗa soyayya da Ali Nuhu. Sadiq Sani Sadiq ya nemi afuwar Sheikh Idris. To, fitacciyar jarumar Kannywood Jamila Umar Nagudu ta faɗa kogin soyayya da Ali Nuhu, inda kuma da kanta ta bayyana hakan akan shafinta na sadarwa. Jamila Nagudu dai jaruma ce a Kannywood kuma bazawara, wato da ta taɓa yin aure a baya, sannan kuma ta yi fice sosai a matsayinta na jaruma. To a halin yanzu dai Jamila ta yi wani abu wanda ya ba mutane mamaki, inda ta bayyana ƙarara ba wani ɓoye-ɓoye cewa tana ƙaunar Ali Nuhu. Jamilan dai ta bayyana wannan soyayya ne zuwa ga jarumi Ali Nuhu akan shafinta na TikTok, inda ta yi amfani da irin salon da ake yi akan shafin, wato za a ɗauko hoton mutum a manna a gefe sannan a yi magana, wanda hakan kuma yake nuna cewa mutumin da aka sa hotonsa to kai tsaye da shi ake. To a wannan salon ne dai Jamila Nagudu ta ɗauko hoton Ali Nuhu ta manna a gefenta, sannan kuma ta nemo wata zazzafar waƙar soyayya take rerawa. To Jamilan dai bayan ta wallafa hoton Ali Nuhu a gefenta, sai kuma ta laluba ta tsinduma cikin waƙoƙin soyayya na Auta MG ta ɗauko ɗaya daga ciki, sannan kuma ta zaɓo baitin da ya fi dacewa ta rera shi. Kuma tunda hoton Ali Nuhu ta sa a gefenta, hakan ya nuna cewa kai tsaye zuwa gare shi take aika wannan saƙo na kalaman soyayya. Wannan kuma shine screenshot na bidiyon da Jamilan ta wallafa domin ku gani kuma ku tabbatar. Kuma ga hoton Ali Nuhun da ta saka nan, sannan ta raka da zafafan kalaman soyayya waɗanda ta ɗauko daga waƙar fitaccen mawaƙin soyayya wato Auta MG. A baitin waƙar kuma wanda Auta MG ɗin ya rera, wato wanda Jamila ta saka hoton Ali Nuhu, baitin waƙar cewa yayi: "Ƙaunar da nake maka ne ninkawa, ko da baka furta ba ina ganewa, yau za mu yi gasa a ga mai sarewa, a gani a ƙasa tunda muna nan ga mu." To Jamilan da duk ta rera waɗannan zafafan kalamai ne tare da hoton Ali Nuhu a manne a gefenta. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, jarumi Sadiq Sani Sadiq ya nemi afuwar Sheikh Idris. Daga ƙarshe dai shi ma Sadiq Sani Sadiq ya nemi afuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi saboda kalaman da ya akan malamin wanda har yake ce mai Dr. Jaki. To wannan tashin tashina dai ta ɗauko asali ne tun lokacin da Sheikh Idris ya wasu kalamai zuwa ga 'yan Kannywood, inda yake cewa kaf 'yan masana'antar ta Kannywood babu ko mutum ɗaya mai addini a cikinsu. Sannan kuma idan za a tattara su gabaki ɗayansu a yi musu tambaya cewa menene addini, babu wanda zai iya bada cikakkiyar amsa a cikinsu. To wannan magana dai da malam ya faɗa ita ce ta fusata yawancin 'yan masana'antar ta Kannywood, inda wasu suka fito suka buɗe wa malamin wuta da zafafan martani har da zage-zage. To amma dai daga cikin martanonin da suka yi zafi har malamin ya magana a kansu, akwai martanin Musbahu M. Ahmad, wato yaya ga Naziru Sarkin Waƙa, da kuma martanin Al'amin Ciroma, wato jarumin da ya fito a matsayin ɗan uwan Mama Daso a fim ɗin Labarina, sai kuma martanin Sadiq Sani Sadiq. To yanzu dai jarumi Sadiq Sani Sadiq ya nemi afuwar Sheikh Idris akan zafafan lafuzan da ya amfani da su wajen yi wa malamin martani, daga ciki kamar kalmar da Sadiq ɗin ya faɗa zuwa ga malamin inda ya kira shi da suna Dr. Jaki. To daga baya dai tun kafin ma Sadiq ɗin ya nemi afuwar, ya goge wallafar da ya daga kan shafinsa wadda ya gaya wa malamin waɗannan maganganu. To sai dai amma Sadiq Sani Sadiq ɗin ba kai tsaye ya nemi afuwar ba, wato ƙanin Sadiq ɗin ne ya je gurin malamin ya kuma nemi afuwar da sunan Sadiq ɗin, kamar yadda malamin da bakinsa ya bada labari. To tun lokacin ma dai da malamin ya wacce magana cewa babu mai addini a Kannywood, wasu daga cikin 'yan masana'antar sun fito sun goyi bayan malamin, inda suka tabbatar da cewa maganar da ya faɗa gaskiya ce. Daga cikin kuma 'yan Kannywood ɗin da suka goyi bayan Sheikh Idris akwai Adam A. Zango da Musa Mai Sana'a da mawaƙi ɗan jihar Plateau wato Aminu J Town da dai sauransu. Wanda daga bisani Sheikh Idris ɗin ma sai da ya fito ya jinjina wa Adam A. Zango, sannan ya biya wa Aminu J Town kujerar Makka ya kuma ƙara masa da kyautar mota.
Saƙon godiya zuwa ga dokta kuma malam kuma sheik kuma jagoran musulunci Dr. Abdulaziz, Malam, ina godiya matuƙa. An kira ni an man albishir da kyautan kujeran hajji, sannan kuma ranar za mu yi tafiya daga Abuja, za mu bar Abuja. Muna gidan mai an turo wasu sun faffasa mana mota, sun faffasa mana mota, an turo su kuma mun san suwa suka turo su. To alhamdulillahi, malam ya gani kuma ya ji, kuma malam ya mana albishir da wata motar. Malam, muna godiya, mun san ka mana ne saboda gaskiyar da muka faɗa, ba dan riya ba.
Adam Zango ya yi kyakkyawan magana, bai yi zagi ba, bai yi bakar magana ba, har ma 'yan uwansa 'yan fim ne suka yi ca a kansa, wai don me dai bata musu sana'a? Su gara sana'ansu da Allah yi mana, gara sana'ansu da addini. Addini ya fi musu, sana'ansu ta fi musu addini. Ya fito nuna cin abin da suke ba daidai ba ne, har ma ya ce bai so ya mutu akan wannan sana'a. To Allah ya masa albarka, Allah ya canja masa. Duk wanda ya je ce amin. Ina wannan shi Sani Sadiq ɗin da muke faɗa, shi kuma shi ma ƙaninsa yau ya zo, ƙaninsa suke uba ɗaya, ce ya zo neman alfarma ne don Allah a mummunan addu'a nan da aka yi masa a janye ta. Na ce to ai shi ya nema ba mu muka nema ba. Ya ce wallahi babarsu ɗaya daga Jos yake. Allah na ce to ai shi ya nema. Ce to shikenan, Allah shirye shi. Muka ai dama ba wanda muke so ya je wuta. Mu mun ki duk wanda ba musulmi ba a duniya ne yau duk su musulunta mu tafi aljanna tare. Idan wani ya tafi wuta, me zai kare mu? Saboda duk dama shi wannan addu'a din wa kansa. To amma na ji ai duk ya janye Allah a shafinsa, duk ya janye wannan maganganun da duk ya goge su. Da haka muke so, haka muke so.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.